Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin kuwa ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Mataki na biyu shine wuru-wuru da an kai da wasan kwaikwayo. Ministan tsaro ya taho Sokoto ko bai taho ba? To wasan kwaikwayo ta, ƙarya ta aka yi, wala ba nuhin aka a yaƙa su Turji ba. Barazana ta an kai, irin barazanar nan ta wuru-wuru don a ɓatar da hankalin mutane. Tsakaninku da Allah, su Turji ɓoye suke? Faɗa muna duk ɗan ta'addar da haka so mu haɗa ma ga wurin da yake, ga kowa an sani, an san uban kowa, an san ƴan uwan kowa, da Turji da Ado Aleru da Ɓalere, duk ƴan ta'addar da kun ka sani, babu ɗan ta'addar da bai waya, yana buga waya, ana buga mai waya, in yana so yana tura ma ɓoye. Kuma wallahi duk waɗanga da a cikin harkar tsaro sun sani, amma wasan kwaikwayo ta aka yi. Ku dibi abin da Bello Turji ya yi shekaran jiya Zurmi. Tsakaninku da Allah, abin da ya faru Kwashaɓawa ƙauyen Zurmi, tsakaninku da Allah bai nuna akwai lauje cikin naɗi ba? Wai har a samu ma'aikatar tsaron Najeriya wai ta hito tana wasa kwaikwayo, wai mota kahewa ta yi, don haka jami'an tsaro sun ka bar wurin, Turji ya taho shi na yaka barazana. To mu ɗauki cewa kahewa ta yi, su makaman da Turji ya ɗauka wurin fa, tsakaninku da Allah kun ga akwatin ne da makamai ciki ko ba ku gani ba?
To Allah ya kyauta. Wannan zazzafan martani kenan daga bakin Sheikh ɗin Musulunci na ƙasar ta Najeriya, yayin da ce tabbas fa akwai lauje cikin naɗi game da al'amarin wato dai 'yan ta'addar ƙasar Najeriya Bello Turji Kacalla. Masu da ku yi sannu a hankali domin kallon wannan bidiyo har ƙarshe, tare kuma jin wato dai fa zazzafan martanin Sheikh ɗin Musulunci wato dai fa Bello Yabo, shi ma dai ba bar shi a baya ba.
Kamata a samu irin mu irin mu zaune gari banza waɗanda ba mu aikin komi, a ba mu bindigogi mu taimaka ma sojojin. Ya barin mu cikin gari muna cin tuwo ga banza. Tunda dai ai gwargwado muna ɗan sauran zarafi ko? To. Tunda ni wanke budurwa ai ya nuna ina iya zuwa jihadi. To. Don haka a ɗebi irin mu irin mu muna nan cikin gari ba mu aikin komi. Kariyar ƙasa ce, dole na mu tashi tsaye ga kare ƙasarmu. Don yaƙin ba sai da an cire ne, in kaga cire ne ana zaune lafiya. Sanda an kai yaƙin basasa, tambaya ka ja, kila kana yaro, ƙato ɗaya aka ja a bashi bindiga ce bari a kashe ka to. To ina ganin ai wannan bai da bambanci da yaƙin basasa ko? Yaƙin basasa ne. Kuma an kawo mana har cikin gida. A iskan ma cikin gidanka.
Masu saurare, al'amarin ƙasar Najeriya fa sai dai fa a ce to Allah ya kyauta. Masu saurare, yanzu kuma bara mu samu ko wato dai wani kalar zazzafan wato dai farkodin daga bakin wani daga cikin shi kansa ɗan ta'addar ƙasar ta Najeriya. Yayin da ce tabbas fa duk abin da ke faruwa tabbas fa haɗin baki ne na wato dai manyan ƙasar ta Najeriya. Masu saurare, shi ma dai ga abin da ya faɗa domin ka ji kalar martanin da ya faɗa game da 'yan Najeriya ɗin.
Wannan ma'aikacin, wannan malamin da muka kama, ba wani ma'aikata, ma'aikata su suka ba mu shi hannu da hannu, sannan kuma suka ce mamu za su je su anso shi, muka ce to, kar su je mamu da kayan yaƙi, kar su tai mamu da baƙon ido. Amma za mu kawo shi bakin karkara sai su zo su tafi da shi. Sai a ce su suka wa'anda dai kai bai waye ba. Sannan kuma da zaran gwamnati ta shigo mu ta nuna mu shawar za ta goya mu goyon baya. Kai, abun nan ma da kashe gani ba mu kaɗai ke yin shi ba. Saboda in ka tsaya ka diba.
To da wa ake yin shi?
Da gwamnati ake yin shi.
To wace gwamnati ke ba ku goyon baya cikin yin wannan lamari?
A cikin wannan jirage da ake tutturawa cikin daji, kana ganin jirage da helicopter suna tafiya suna ta ba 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 ba. A lokacin da za mu jirgi ya taho sai mu laɓe cikin duwatsu ko mu hau ishe sama sai su jeho. A lokacin da za su jeho ɗin nan, za ku ga sun yi ƙasa ƙasa in sun tahi. To nan za su jeho mu kayan aiki sai su koma. To mu kuma idan muka ɗauki kayan aiki, a duk wata muna ba gwamnati naira miliyan 28,000. To dalilin da yasa kenan muke aikata wannan abu. Mu dai masu maganin mu suke ba mu kayan aiki. Sannan kuma talakawa kamar yadda kashe yankin Batsari, Katsina, Jibiya, Ɗan Musa, ina ne. To duk da sa hannun mu ake wannan aiki da sa hannun gwamnati.
To kenan ita gwamnati ita ta goya maku baya kuma tana dawowa bayan fage tana nuna cewa tana yaƙa ku.
Eh, dama abun da ta nuna wa mu kenan, ta shaida mu cewa za mu yi aiki iya aiki, ba za a kashe mu ba, sannan kuma ba za a ɗauki mummunan mataki a kan mu ba har sai in mun ga cewar gwamnati ta ga dama ta daina kai mu kayan yaƙi, sannan kuma sannan tashe za ta zanna da mu da biya mu bukatun mu yanda muke so.
To ku misali waɗanne irin bukatu ne kuke so waɗanda suka sa ku kuke aikata wannan ta'asa?
Yawwa, da farko dai gwamnati ta shafa mani mai ga baki ta yi mamu.
To abin da ya faru kenan, ga bullet bullet akwatin ne sun bari nan, an ce su jaye. Turji ya zo ya mamaye kowace mota, ku ku binciki hudinta. Tsakaninku da Allah, akwai matsala ko babu matsala? Akwai turu zambirni ko babu turu zambirni? To abin da kun ga ministan tsaro ya taho Sakkwato wuru-wuruta misa, tsakaninku da Allah, mi aikin informer? Shine tona asirin harkar tsaro, ya faɗa ma 'yan ta'adda an shirya kaza. Me bambancin abin da ministan tsaro ya da abin da informer kai? Sauran kwana ka za su tafi jihar Sokoto a yaƙi 'yan ta'adda, ya hito ya faɗa ma duniya za su je jihar Sokoto za su yaƙi 'yan ta'adda. Ka faɗa min, ba ma'aikatar tsaro ta Najeriya ba, ko kwamishinan 'yan sanda na jihar Sokoto ya ba da sanarwar cewa nan zuwa kwana 2 zai jira gidanka, tsakaninku da Allah, in ka san baka da gaskiya kana tsayawa? To sanarwa ta yi, duk wani ɗan ta'adda da ya san cewa ana iya zuwa a mamaye shi ya tsere. Tsakaninku da Allah, sun tsere ko ba su tsere ba? Jihar Kebbi suna nan suna kuka, 'yan ta'adda na nan na shiga. Jihar Neja suna nan suna kuka saboda 'yan ta'adda sun ji sanarwa. Kuma tsakaninku da Allah, da tasowa su da komi, an yi bidiyo, an yi hotuna. Zaman da an ka taho an ka yi da gwamnatin jihar Sokoto, duk an ka nuna ga ana zama, gobe za muna mu kashe ku. Ko haɗa mai, in dai ka hijaki jahilci, ka san ƙarya ta akai. Muna roƙon Allah ya tona musu asiri. Abinda nika son ku gane, wallahi ba a son a kama Bello Turji, saboda akwai wasu da ka gani in an kama Bello Turji asiri zai tonu. Ku hita batun 'yan social media. Kun ga yaran dodo suna ta rubuce-rubuce akan Murtala Bello. Wallahi babu wani ɗan siyasa ko Sokoto ko Zamfara wanda ya isa ya ɗaga hannu ya ce ya ba Murtala Bello ko ₦50. Abinda nika cewa, su an manyan 'yan siyasar Sokoto, su an manyan 'yan siyasar Zamfara, yaran Alu Magatakarda ko yaran Ahmadu ko yaran Dr. Dauda ko yaran Abdulaziz Yari ko yaran Dodo, wanda duk ya san akwai ɗan siyasar da ya taɓa ba Murtala Bello ₦1,000 ba 2,000 ba, in ya ruha min asiri, Allah ya tona nashi.